Lamarin dai sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un dangane da dambaruwar da take tsakanin al'ummar jamhuriyar Nijar mazauna ƙasar Algeria. Wata sabuwar dai ta sake ɓullowa a yanzu haka, yayin da muke ɗauke da muryar wata baiwar Allah daga ƙasar Algeria da ta samu ta kuɓuta daga sharrin masu sharri da kuma yahudancin masu yahudanci da kuma ƙabilancin masu ƙabilanci mutanen ƙasar Algeria. A yanzu haka dai ta yi bayani cikakke cikin muryar haushi, cikin muryar ban tausayi da kuma nuna takaici da kira ga Birgediya Janar Abdurrahmani Tchiani da kuma kafatanin mahukuntan al'ummar jamhuriyar Nijar kan cewa suna cikin mawuyacin hali da a kawo musu ɗaukin gaggawa domin suna neman taimako a cikin wannan halin da suke ciki. Mai sauraro, sai ka gyara zama ka biyo mu a sannu a hankali, daki daki, dalla dalla domin jin muryar baiwar Allah nan. Fatan mu dai Ilahu Jalla mai duka ya mana gamdakatar ya kuma kawo mana ɗauki a duk inda muka tsinci kanmu. Mai sauraro, kafin nan danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, ai sauraro lafiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mu ne 'yan gata alwat, mu ne 'yan gata alwat, mu ne nan wurin Allah ya kawo suka zo suka yi mamu wannan wulaƙanci. Wallahi mu ne suka yi ma wannan wulaƙanci. Ga ɗakin mu nan, kayan mu kaf sun kama mu, kuma ɗiyan bugaje sun shigo duka sun kwashe kayan. Wallahi duka sun kwashe kayan, ni kaɗai ce Allah ya hudda ni, nima cikin wannan ne na ɓoye, cikin kaya ne na ɓoye. Kaya nan wurin da tsohonmu yake gyaran tele. To cikin kwarankwace man ne na samu na kurɗe na shige wata firigo, kanguwa ta kare ni. Da Allah ya sa suka huta, ni na hito, sun riga sun tahi, ni na hito, ɗiyan bugaje ko da na suka gane ni ma suka bi ni da gudu su bige ni da wuƙaƙensu. Na hita. To bayan sun kwashi abin da suka kwasa ne na kirawo mutane su zo su gani. Mutane sun zo sun gani, su da ya har sun kwashe kaya duka, ba har mara lahiya suka yi talla-talla suka kama suka jefa cikin mota. Wannan baiwa Allah in ta yi rai to, in ma ba ta yi rai ba to, mu dai kawai mun wakilta ma Ubangiji, sun tahi da ita. Eh, sala sun tahi da ita. Wallahi sun tahi da ita wannan baiwa Allah, ba kwance take ba ta da lahiya, suka yi talla-talla suka jefa ta cikin mota. Wallahi mu dai ga munan wuririn sai abin da Allah ya a taimaka mu dai, a taimaka mamu, a kawo mamu agajin gaggawa don Allah don Annabi, a taimaka mamu. Wannan ƙasa muna ganin wulaƙanci, wallahi muna ganin wulaƙanci. Dangin mu muna kallo ake kashe su, wallahi muna kallo ake kashe dangin mu, na karyawa a karya gidan refulan ma daga an sa abinci ma wallahi bin mutane suke yi suna bugu da itace. Wallahi tsohon Allah ta'ala, akwai refulan da aka kama ni, tsohon Allah ta'ala ina kallon shi da ido na yanzu haka ina ganin wannan bawan Allah, wallahi kashe su suka yi da sandar su suke bugun shi daga an sa abinci, wallahi sai da ran shi da suka kawo mota kwana-kwana suka ɗauke shi, mu dai ba mu san yanda suka yi da shi ba. Allah Ubangiji ya shige mamu gaba, Allah shige mamu gaba, Allah Ubangiji ya rufa mamu asiri, Allah sa mu koma ƙasashen mu lahiya. Mu dai muna son tahiya, eh muna son tahiya mu dai. Yanzu abin da ma za mu ci hawan motar ma mu tahi mu biya mota ba mu da shi, ba mu da shi wallahi. Sun kwashe komi, wallahi ba su barin komi, kuɗi, salula, wadda ma za ka kiran ɗan uwanka ka gaya mashi halin da kake ciki a kawo maka ɗaukin addu'a babu, sun amshi. Ya za mu a taimaka mamu dan Allah dan Annabi, a rufa mamu asiri, a taimaka mamu mu dai a kai mu ƙasar mu lahiya.
To wannan kenan. Allah shi kyauta, Allah kuma ya kawo mafita da agaji ya kuma ƙara haɗa kan al'ummar Afirka baki ɗaya. Mai sauraro, abin da kai jin abin ban tsoron shine wannan lamari ne na ƙasar Afirka baki ɗaya, domin ƙasar Algeria tana daga cikin mutanen, tana daga cikin ƙasashen Afirka. Sai gashi a yanzu haka sakamakon suna ji da cewar su Larabawa ne ko kuma irin launin fatar su daban da mutanen jamhuriyar Nijar, hakan ta jawo irin haka take faruwa tsakanin mutanen jamhuriyar Nijar da kuma mutanen jamhuriyar Algeria, wanda wannan lamari dai a cikin makonnin baya ya fara trending, ya fara kawo ɗauki.
Wanda har Janar Abdurrahmani Tchiani ya kawo ɗauki akan wannan batu. To haka dai bata ƙare ba, tsugunan bata ƙare ba, ana ci gaba da dambaruwa tsakanin jamhuriyar Nijar ɗin da kuma ƙasar Algeria. Mutanen da ba su samu sun bar ƙasar ba, ba a ɗauke su ba, yanzu dai haka su suke kuka. Kamar yadda kuka ji wannan baiwar Allah ta bayyana irin halin da suke ciki a ƙasar Algeria, wanda take neman taimakon agaji da kuma gaggawa akan wannan lamari, inda ta bayyana yadda suke fama, wanda wasu ma sun rasa ransu a cikin wannan mawuyacin hali. Ita ma dai gamdakatar Allah ya mata ta samu ta kuɓuta, sai dai Ilahu Jalla mai duka ya ci gaba da yi wa al'ummar musulmi gamdakatar a duk inda suka tsinci kansu. To wannan lamari dai ana ci gaba da kira ga mahukunta da kuma waɗanda suke da ruwa da tsaki a tsakanin jamhuriyar Nijar da kuma ambasado na ƙasar Algeria akan ya kamata a zauna a fitar da matsaya akan wannan hali da ake ciki, kamar yadda wannan baiwar Allah ta bayyana. To muna roƙon Allah mai girma mai ɗaukaka mabuwayi buwayi gagara kowa gagara misali da ya kowa ya komai da ya kawo mafita da sauƙi akan wannan ƙura da ta tashi tsakanin mutanen Algeria da mutanen jamhuriyar Nijar, domin abin takaicin da Turawa ne ma suke aikata wannan ba daidan ba, sai mu ce sun kamata su aikata, sai dai a ce ƙasar Afirka da ƙasar Afirka ba a ga maciji. To wannan batu dai sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To muna roƙo Ilahu Jalla mai duka ya yayyafa wannan ƙura ruwan sanyi, ya kawo mana sauƙi da mafita da rangwame a dukkan mawuyacin halin da za mu shiga. Mai sauraro, da wannan muke sake roƙonka, idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha tamu mai albarka, da ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Haka zalika idan kana da wani batu, tsokaci ko wani rahoto, ka iya danno mana shi ta wannan lambar WhatsApp ɗin tamu kamar yadda kake gani. Da wannan za mu ce bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV, sai mun ji daga gare ka.